أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan rana ta Laraba, kamar 20 kenan ko ga watan Jimadal Akhira, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 3 ga watan 2, 2021. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa don karatu a wannan littafi mai albarka na Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya, Allah maɗaukin sarki ya mashi rahama. Wannan kuma shine darasi na 37. Za mu tashi inda yake cewa wa zakara Sulaiman ibn Arqam, a ƙarƙashin tattaunawar da malam yake mana a fasali na biyu dangane da abin da ya shafi sunaye, abin da aka so a sa na sunaye da kuma abin da ake kyamar a sa wa yara na sunaye. Malai cewa zakara Sulaiman ibn Arqam, Sulaiman dan Arqam ya ambata, an Abdullahi ibn Abdullahi an ibn Abbasin, daga Ubaidillahi dan Abdullahi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da su. Kala yake cewa ba'atha malikur Rum, sarkin Rum ya aiko, ilan nabiyyi alaihi salatu wassalam rasula, ya aiko da ɗan saƙo zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan saƙo wanda zai zo ya mai leƙen asiri ko ya sanya ido dangane da wasu ababe da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya turo wannan ɗan saƙo, sai ya ba shi assignment kenan: je ka Madina ka luran man da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman abu uku su nake son rahoto a kai. To haka ya yi, shikenan ya turo shi. Wakala ya ce unzur aina tarahu jalisa, idan ka je ka lura a ina ka gan shi a zaune, a ina ka gan shi a zaune. Wa man ila janbihi, kuma ka lura wane ne a gefen shi, kamar waye na hannun daman shi, waye ke gefen shi. Sannan wanzur ila ma baina katifaihi, sannan ka lura da abin da ke tsakanin kafaɗun shi, wannan khatamun nubuwa ɗin, kai ƙoƙari ka duba wajen kafaɗar shi akwai wannan tambarin ko babu. To wannan su ne abu uku da aka ce ya gano. Kale ce falan ma kadima, yayin da ya iso Madina, ra'a Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sai ya ga manzan Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi, jalisan ala nashazin, sai ya gan shi yana zaune a kan wani tudu. An ce annashazu martafa min al-ard, duk abin da ya dan yi doro akan ƙasa. Kamar yanzu aka yi cewa ga filin ƙasa, sai a aje wani bulo ko aje wata marmara ko a ɗan samu dai wani wuri mai ɗan bisa sai a zauna. To sai na gan shi yana kan ɗan wani abu mai ɗan tudu haka, wadi'an kadamaihi fil ma'i, ƙafafuwan shi na cikin wani ruwa, ga ya saka ƙafafuwan shi a cikin wani wuri wanda wurin akwai ruwa. Ya ce wa an yaminihi Abu Bakri, a dama da shi kuma akwai Sayyiduna Abi Bakri. Kaga yanzu ya gama da assignment ta ɓangaren yanayi, sai kuma ta ɓangaren halitta me zai gano? Falamma ra'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qal, yayin da manzon Allah tsara da minci Allah su tabbata a gare shi ya gan shi, sai ya ce mashi tahawwal fanzur ma umirta bihi, juyo ka kalli abin da aka umarce ka da shi. Kaga yanzu assignment din shi ya zo da sauƙi, an sanar da Annabi kenan ya zo ya ga wannan tambarin annabtan. Fa nazara ila al-khatam, sai ya kalli wannan tambarin annabta. Thumma raja ila sahibihi fa akhbarahu al-khabara, sai ya koma wajen mai gidan shi, sai ya bashi labarin yadda abin yake, cewa kaza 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 kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Ta ɓangaren in na je a ina na gan shi a zaune, ga inda na gan shi, a ina sa kafafuwan shi, ga inda suke, waye a gefen shi, ga shi, tambarin annabta na gani. To shikenan, sai sarkin Rum sai ya ce Kaga wannan abin da ka gano, bari ka ji fassarar shi. La ya'luwanna amruhu, ina tabbatar maka da cewa al'amarin mutumin nan sai ya ɗaukaka. Ba ka gan shi akan ɗan wani tudu ba, ƙasa na ƙasa, shi kuma yana tudu. To wallahi al'amarin shi sai musulunci sai ya ɗaukaka. So haka wanda zai yaƙa, ya yaƙa da cewa yana yaƙar abin da ba nasara. Sannan wala yamlikanna ma tahta qadamaihi, kuma sai ya mallaki abin da ke ƙarƙashin ƙafar shi. Ba ƙasa ba ce, sai ya mallake ta. Fayanalu bin nashas, haka ne ko? Fayanalu bin nashas, annabi zai samu da wannan ɗan tudun al'uluwa, zai samu ɗaukaka. Wa bil ma'il haya, da wannan ruwan kuma zai samu rayuwa. Kako ai wanda ke da ruwa shi ke da rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya rayuwar komai daga ruwa ne. To yanzu kaga ga abin da ya la'akari da shi har ya gano cewa to ai ga abin da zai faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan kissar Ibnu Hamdun shi ya ambace ta a cikin wani littafin shi a Tazkiratul Hamduniya a mujalladi na 8. Allahu a'lam bi sihhatiha, ban iya cin karo da wanda ya ce ta inganta ko bata inganta ba, ko in ce ban bincika yadda ya kamata ba kenan. To Allahu a'lam da cewa ta inganta ko bata inganta ba, amma dai dalilin da yasa Ibn al-Qayyim ya kawo ta dan ya nuni da cewa yanayin da ka ga mutum to shi kanshi zai iya tasiri ga wani abu da zai iya faruwa a gaba. To kaga kenan shi mutum kullum ya zama a cikin kyakkyawan abu don ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ya ce wa kala Awana ibn al-Hakam, Awana dan Hakam yake cewa lamma da Ibn Zubair ila nafsihi, lokacin da Abdullahi dan Zubair ya kira mutane zuwa ga su yi mashi mubaya'a, ce ya jama'a ku zo ku yi mani mubaya'a in zama khalifa. Mutane suka taru suka kewaye shi, ya ce jama'a ku yi man mubaya'a, azzaliman nan marasa gaskiyan nan dole sai an maganin su. Shikenan kama Abdullahi ibn Mutsi li yubayi'a, yana gama wannan magana sai Abdullahi dan Mutsi sai ya miƙe domin ya mubaya'a. Fa qabada Abdullahi ibn Zubair yadahu, sai Abdullahi dan Zubair ya riƙe hannun shi ya ce zauna, ba kai za ka fara ba, ba kai za ka fara ba. Wa qala li Ubaidillah ibn Ali ibn Abi Talib, sai ya ce wa Ubaidullah dan Aliyu dan Abi Talib, qum fa bayi, kai tashi kai mubaya'a. Kaga kamar kenan mubaya'ar wannan yana ga za ta fi tasiri. Kila shi Abdullahi ibn Muti idan yayi mubaya'ar mutane ba za su ji cewa wani babba ba ne yayi mubaya'a. To amma idan Abdullahi abin nan Ubaidullahi ibn Ali ibn Abi Talib yayi mubaya'a, kaga za a yi saran wannan dan babban gida ne. Dan gidan Aliyu dan Abi Talib a manyan mutane ne, ahlul baiti kenan. To shi kuma da aka ce mashi ya tashi ya mubaya'a, kaga yanzu ga Abdullahi dan Motsi yana so, amma khalifa wanda za a yi mubaya'a shi kuma bai da ra'ayi, shi wanda za a yi mubaya'a shi kuma ga wanda yake da ra'ayi, shi kuma wanda yake da ra'ayi shi kuma bai da ra'ayi. Sunnan rayuwar kenan. Shi kenan sai Ubaidullah dan Aliyu dan Abi Talib sai yake cewa, sai ya ce mashi kai kuma wa fa baye. Abdullahi dan Zubair ya ce wa Ubaidullah dan Aliyu dan Abi Talib miƙe kai mubaya'a. Faqala Ubaidullah, sai Ubaidullah ibn Ali ibn Abi Talib sai ya ce qum ya Mus'ab fa baye. Mus'ab miƙe kai mubaya'a. Sai Mus'ab faqama fa baya'a, sai Mus'ab ya miƙe ya mubaya'a. Faqalan nasu, sai mutane suka riƙa cewa aba ayyuba ya abna Mutsi, ka duba Abdullahi dan Zubair ya ƙi yadda ya yi mubaya'a ga Abdullahi dan Mutsi wa baya a Mus'aba, amma ka duba kuma ya yadda da mubaya'ar Mus'ab, bayan a ra'ayin shi ba Mus'ab din ba ne, a ra'ayin shi Ubaidullahi ibn Ali ne. Shine mutane suka yi fassara suka ce yanzu mutum uku ne a jeren giyar mubaya'ar, ga Abdullahi dan Mutsi, ga Ubaidullahi ibn Ali, ga kuma Mus'ab. To amma Mus'ab din shi yayi, suka ce la yajidanna fi amrihi su'uba, dole sai ya haɗu da matsala a mulkin nan. Saboda wa me?
Saboda wanda ya fara mubaya'a shine Mus'ab Shawuya. In ka fassara kenan daga as-sa'abu, shan wahala ko gajiya, sai suka fassara. Kaga kila da daga Abdullahi dan Mutsi ne. Abdullah shine min afdalil asma. In ka ce Mutsi, ashe da shi ya fara, duk mutane za su yi da'a. Ubaidillah kuma shi ma ba bauta ce ga Allah, za a bi shi saboda bin shi bautar Allah ne. Aliyu kuma kaga za a samu ɗaukaka, wa rafa'anahu makanan aliyya. Tama da masu Malam Mus'ab suka yi, sai aka haɗu da Asa'abu, bai daɗe ba ko mulkin ya watsi, a ƙarshe suka kashe shi. To amma wannan zai hana kuma a sa suna Mus'ab? Aka ce a'a. So da lokacin da ka zo zaka sa wa ɗanka suna Mus'ab, sahabin zaka hararo, ba ma'anar sunan ba, sahabin zaka hararo. In ba haka, me yasa ake sa mutum Abubakar? Zaka dan ce sunan shi Abubakar, in ka kallo ma'anar sai ka ga shi mutumin bai dace da sunan ba, saboda bakar ɗin garke garke na dabbobi. To yanzu zaka iya samun Abubakar ko kaza bai da ita, ko kaza, kuma abu uban garke ne. Ko kuma ka ga Nazifi kuma ƙazami, sunan shi Nazif a sunan, masha Allah, amma a aikin. Ko kuma ka ga Jamilu mara kyau, ina ga an sha gani. Mene sunanka? Jamil, amma ƙabi ne. Sai a ce jamalar tana zuci, tunda dai musulmi ne, masha Allah, an tsallake wurin. To kai a lokacin zaka sa wa ɗanka suna Mus'ab, sahabin zaka hararo. Kamar yadda lokacin zaka sa Abubakar, ba abin da yake da shi a.